Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada. Babi na 11. Domin ita kanta mama da take haɗa kai da matan su baban tsakiya suna sake tsananta mana. Ta sha mamaki da ta ga suna yi wa 'ya'yansu hidimar aure ba su yi kara sun saka da Nazira ba. Wataƙila a haukanta za su yi ko saboda ita. Da rawan murya baba ka yafe da rawan murya baba yake faɗin. Allah ka sake jefa soyayya da tausayi a tsakanin 'ya'yana. Ubangiji na gode maka. Yaya Indo ta kira Malam Yunus ta faɗa masa kuɗin lefe ya bayar yadda zai iya ba sai ya yi ba, domin kuwa mu ma abin da za mu iya za a yi. Da yake ba yaro ba ne ainun, sai ya gamsu ya ce zai yi mata lefen yadda ya sawwaƙa, sannan zai ba wa Yaya Salisu kuɗin da ya sawwaƙa, shi mutunci ya gani don haka komai zai yi. Ba wanda ya san me ake ciki domin kowa ya zuba ido yana jira ake ganin ɗakunan amare. Yayin da ta ɓangare na nake ta danne damuwar auren da Yaya Ji zai yi da Mai Jidda. Ita kaɗai ce amaryar da bata da kuzari a dalilin babu haɗin kai ko zumuɗin ango. Komai sai dai mahaifinta ko angon su yi mata. Komai sai mahaifinta ko na angon su yi mata. Gefe guda kuma Nasiba ta susuce domin ba ƙaramin son Bulkacuwa take yi ba, wanda aka ce ya fito kuma a dangin babanta sun ce bai shirya ba sai baɗi. Bulkacuwa kuwa yarinyar da suke takaddama ta haihu, an yi gwajin halittar ɗan adam ba shi da alaƙa da jaririn. Sai dai an yi masa hukuncin bulala 80 tunda ya amsa da bakinsa ya taɓa takarta. Wannan lamarin da bulalar ya yi matuƙar suruta shi, ya zama abin tausayi, duk wani iya shegensa ya zubar da rabi, kowa ya gan shi sai ya tausaya masa. Hatta ni da ba ma ga maciji sai da na yi masa jaje, cike da alhini ya dinga faɗin na gode Asiya Toro, ki yafe mini. A duk sanda na tuna addu'ar da kika yi mini cikin fushi da kika ce sai na haɗu da sharrin mace, sai na ce ashe dai Asiya bayan samun tallafin ɗan aljani yayin faɗa, har baki idan kika yi wa banu Adam sai sun taimake ki, ya zama wajab. Shi yasa na ƙudure zan roƙe ki ki mini addu'a na zama yadda mutane na gari suke. Na girgiza kai na wuce shi. Na girgiza kai na wuce shi ina cewa Allah ya shirye ka Tijjani. Ya ɗaga murga ya ce da biyu kika yi wannan addu'a domin da zuciyarki fes take, da ni yaya Tijjani zaki ce. Ban tsaya ba bari na tanka shi, a zuciyata kuwa ina faɗin mashiririci, ba sauyawa za ka yi ba, borin kunya ne kawai. Ka zubar da mutuncinka a idon ƙannenka da iyayenka. Allah ya shirye ka kawai. Shikenan sai na dawo gida muna ta shirin bikin Nazira. Auren da ya zo tamkar dirar mikiya ya yi matuƙar rage mini tashin hankalin da nake ciki. Kitso da lalle nake yi babu hutu. Tun safe idan na zauna sai magariba, sallah kawai take tayar da ni. Haka na miƙa kuɗin ga baba ina faɗin a dinga siyan kayan cefanen biki baba. Da farin ciki yake faɗin madalla da yaba Asiya. Kallo ɗaya za a mini a gane ina cikin tasku, kawai ɓoyewa nake yi. Sannan son babanmu ya fita kunya da tozarta da ake son yi ya dame waccan damuwar. Domin yadda nake kishin babanmu da 'yan ƙofarmu bana jin a nan kusa za a samu mai yin hakan. Shi yasa na cire son jiki da lalaci nake sana'a. Ubangiji kuma ya haska ya saka mini hannu. Domin a rana in haɗa 6,000 zuwa 7,000, musamman idan kwanakin da ake yin biki ne. Da ce a birnin Kano nake yarfa ƙunshin nan, ai da kuɗi masu nauyi zan dinga haɗawa. Amma hakan ma na gode sosai, tunda mafi yawan manyan mata idan sun zo ba sa bayar da iya kuɗin sai sun mini ƙari. Bana kuma jin ƙyashin na bayar da komai don mu yi hidimar mu cikin rufin asiri. Duk yadda Yaya Ji yake son mu haɗu na rufe ƙofofin da za su sa mu keɓe. Ranar Litinin dukkanmu muna wajen Dada, ana ta hira, na yi laƙwas a dalilin bani da kuzari. Ba ƙaramin cizo na auren Jiya da Mai Jidda yake yi ba. Har addu'a nake yi kada a wayi gari a ga zuciyata ta buga a dalilin baƙin ciki. Kwana nake yi ina kuka ina ƙalubalantar wannan hukuncin da aka zartar mini tare da tsanar baban tsakiya da baban kasuwa. Tabbas a idona su ɗin ba kowa ba ne face mutane masu son kai kamar 'yan jari hujja. Dada sai farin ciki take za ta aurar da jikokinta kusan 10. Ta kalle ni ta ce ke dai Nasiba ne auren ku yayi ke da Nasiba ne auren ku yayi gardama. Gashi ku ne fitinannu. Ban kula ta ba domin abin da yake zuciyata faɗansa da ciwonsa sai ni dai mahaliccina. Balle Nasiba da ta bari halin da take ciki ya bayyana a komai.
Ni mamakin da take bani, wai akan Bulkacuwa take wannan baƙin cikin. Sannan abin kaicon shi bai ce yana son ta ba. Kawai ya lura da yadda take mararinsa, sai yake amfani da hakan yana sa ta tana yi masa bauta. Misalin dare zai kawo indomi ya ce ta dafa masa, ko kuma ya ce ta dafa masa ruwan wanka ko shayi. Haka idan zai fita zai bata makullin ɗakinsa ta je ta gyara masa. Bai zame masa komai ba, ya kawo mata kayansa matuƙar zai ga tana wanki, yana faɗin ga karo. Bata damu ba, hakan za ta karɓa ta wanke ta goge. Shikenan sai yake sassauta mata ya daina yarfa ta. Ita kuma ta ɗauki son duniya ta ɗora masa, ba ta ko lura da rashin nagartarsa. Duk kuma wanda zai zo da nufin yana son ta ba ta sauraron sa. Sai Dada ta yi mata wuta-wuta, matuƙar kuwa yana gida ba za ta yadda ta fita ba. Duk tijarar Dada kuwa. Tunda mahaifiyarta ta ce bai cancanci a bashi aurenta ba, ya ɗauke mata wuta, ya daina kula ta, ya koma muzurai ne a tsakaninsu. Shikenan sai ta ƙaranta wa kanta walwala. Tunda ba yadda bata yi ba ya fahimce ta, shi kuma ya taurare. Saura kwanaki 2 aure, domin tuni gidan ya fara cika da jama'a, ana ta hidima, tuni an yi wa amare jere. Da ni aka je jeren Adda Nazi, na dinga ƙwalla a dalilin irin rufin asirin da Ubangiji ya yi mana. Komai ya yi, ba wanda ya zaci za a samu hakan. Na dawo Yaya Ji ya ritsa ni a soro. Murya a dashe ce, "Yabi, menene yayi zafi? Shin gaba za mu yi?" Da sauri na ce, "Eh, mu yi gabar kawai, ya fi mini sauƙi da na saurare ka." Ya numfasa ya ce, "Oh no, kada ki yi min haka." Ya miƙo mini leda mai dama-dama. Na ɗauke kai na ce, "Bana buƙatar komai naka." Ya rausayar da kai ya ce, "Saboda zumunci fa na baki." Na ce, "To kuwa bana so, domin na shafe alaƙar da ta haɗa mu." Ya fusata sai kuma ya haɗiye dukkan fushin ya ce, To karɓi don Allah, don soyayyar da nake yi miki." Na miƙa hannu na karɓa ba tare da na ce uffam ba. Ya sassauta ya ce, "Wannan auren ba zaɓi na ba ne Yabi, ba abin da zuciyata ta zaɓa mini ba ne. Don haka zan yi wa kaina auren da zuciyata take so take kuma muradi. Na roƙe ki kada ki juya mini baya, kada ki haramta mini farin ciki a zuciyata da rayuwata." Yana ɗiga aya sai kawai na rushe masa da kuka mai tsananin gaske. Faɗi nake, lallai kuwa wato zan yi ta zaman jiran ka ko? To ko dai kallon yabon mahaukata kake mini ba ta Marina ba? Ya kiɗima ya ce, "Me ya kawo wannan maganar? To ai ni ko a turu nake kallon ki ra'ayil aini, zan ci gaba da son ki babu gazawa. Cikin kowane hali son ki nake yi, zan kuma ci gaba da son ki Yabin Ji." Na haɗiye kukan da nake yi, na zuba masa ido na ce, "Na gode da soyayyarka, Allah ya ba da lada." Kafin ya yi magana Bulkacuwa ya shigo, ya kalle mu kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya kasa haɗiye magana ya ce, "Four baby, haka kawai kin zuba ido an ƙwace miki abin da yake naki ne. Ni fa akan abin da nake so sai dai a yi kare jini biri jini da ni." Ya kalli Ji ya ɗaure fuska ya ce, "Menene hakan kuma Bulkacuwa?" Yaya Ji ya ɗaure fuska ya ce, "Menene hakan kuma Bulkacuwa?" Ai kuwa ya ce, "Gaskiya ce mana Jabir, ni yanzu da aka hana ni Nasiba ka ga na damu ne? Ai saboda dama soyayyar ba mai ƙarfi ainun ba ce. Da son ya zama so deep da komai zai faru ba zan yarda na musanya ta da wata ba." Takaicinsa ya shaƙe Yaya Ji, ya nuna shi da yatsa ya ce, "Bana son irin haka Bulkacuwa." Ya maƙe kafaɗa alamun ko oho ya wuce yana sake faɗin, "A to ai gaskiyar magana kenan. Ku bar ta ta ji da ɓacin ran da take ciki mana. Ai kowa ya san tana son ka, akan idonta da na iyayenta aka ɗauki wata aka baka. Ka karɓa da sunan biyayya, amma ka kasa gwada ƙwanjin a yi maka alfarmar ka haɗe su biyu ka yi wuf da su. Sai kuma ka dinga tare ta kana tayar mata da hankali a wofi. Ita ma ƙuruciya ce ya sanya take zubar da hawaye a kanka. Ni yanzu da na fahimci inda aka ajiye ni, na sake yi wa Nasiba kallon soyayya ne, duk nacinta bana sauraron ta." Daga haka ya fice gaba ɗaya. Yayin da baƙin ciki mai tsananin gaske ya dabaibaye Yaya Ji. Ya ce ba don komai ya ce, "Ba dama idonka babu kunya Bulkacuwa, har ka iya tsayawa ka ce za ka faɗa wa wani daidai. Ina ka santa? Ai kanka za ka fara yi wa bitar gaskiya kafin wani. Wanda tsoron Allah baya iya hana shi aikata kaba'ira shine zai yi kishin ana ɓata wata lokaci, kai kuma baƙar ta'adar lalata 'yan jama'ar da kake yi fa. Ko an ce maka daga sama suka faɗo babu mai kishin su." Bulkacuwa ya juyo ya ce, "Tur da masu gori, albarkar Annabi ba za ka samu Asiya Toro ba, tunda kallon kitse nake yi wa rogo mara mutunci kawai." Ya juya ya fice tafiyarsa a tunzure.
Ya juyo da nufin yi mini magana, sai kawai na ɗaga masa hannu na ce, kada ka ce mini komai Yaya Je. Wannan maganar fa gaskiya ce tsagwaro. Na roƙi arzikinka ka bar ni na ji da damuwata. Na juya na tafi. Na bar shi yana faɗin kai can bulkacuwa, ko har yaushe ya san mutuncin gaskiyar da har yake wannan zubar. Ina shiga ɗakin Gwaggo na zube na fashe da kuka da ya ja hankalinta ƙwarai da gaske. Ta jinjina kanta ta ce, to menene kuma? Kin yi ƙoƙari kin yi haƙuri, sake daurewa mana, komai zai wuce fa. Na saka hannu na riƙe ta sosai. Baki na rawa na ce, ya mini addu'a Gwaggo ki yafe mini yi mini addu'a Gwaggo ki yafe mini ɓacin ran da na yi ta sanya ki. Ina jin mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba Yabi. Insha Allahu Ubangiji ba zai bar ki hakan ba. Ai ya san an zalunce ki, amma daure ki ci gaba da nuna jarumta. Ki ci gaba da sha'aninki tamkar baki da wata damuwa. Na ce abin ne yake neman fin ƙarfi na. Na faɗa kuka na sake ƙwace mini. Ta dinga bubbuga bayana tana faɗin yadda aka yi ɗin ne kawai tozarci a ciki. Amma ni dama bana son wannan haɗin. Domin tsananin da zaki fuskanta mai girma ne, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Share hawayenki, ki ɗoro alwala ki yi ta nafila tun da hantsi ne yanzu. Na kuwa miƙe ina share idon nawa, na fita da zummar yin alwala. Na dawo na tarar da ita tana ganin kayan da suke cikin ledar. Leshi mai kyau da mayafin da ya dace da shi, da doguwar riga a baya da takalmi da jakarsa, sai tarkacen sarƙa da abin hannu, ga kayan kwalliya da turarurruka. Da envelope mai ɗauke da wasiƙa da kuɗin ɗinki. Gwaggo ta ce, wannan kaya masu daraja haka ajiyewa za ki yi sai babanku ya gani. Na tayar da sallah ban ce komai ba. Mama da za ta dafa wa Nazira kazar aure har da Maijidda ta haɗa ta dafawa. Ina kallo yadda ta samo tattabaru ta haɗa da saiwoyi ta sake dafa musu. Haka Gwaggo ta matse kamar bata gane ba. Ina ji ina gani aka ɗaura auren Yaya Je ɗina da Maijidda. A ranar kan ɓuya na yi, a maƙwabta na yi kukan da ban taɓa yin irinsa ba. Na dinga jin wani irin abu tamkar zai fasa mini zuciya gaba ɗaya. Faɗi nake, ya Allah, ya Allah. Idan na tuna nagarta da sanyin halinsa sai na ga ba ƙaramar asara na tafka ba, wacce na saddaƙar ba zan mayar da irin ta ba. Har dare ba wanda ya san inda nake, sai da na ji dirin isowar motar ɗaukan amare sannan na fito. Dan ba zai yiwu a ce ban raka Nazira ɗakinta ba. Da na fahimci Nazira za a fara kaiwa domin motocin kaita ne suka fara isowa. Sai kawai na faɗa ɗaya daga cikin motocin, sai a ɗakinta muka haɗu. Duk yadda take lulluɓe a cikin mayafi sai da ta riƙo hannuna ta riƙe gam tana sake ƙanƙame shi. Tabbacin farin cikin da take ciki bai sa ta manta tawa damuwar ba. Sai da kowa ya watse aka bar ni da ita, domin dai ba mu da wasu ƙawayen da za su kai mana dogon dare. Ta kalle ni ta ce, mu yi haƙuri Yabi, ƙara daurewa. Idan muna ganin ki a hakan ba wanda zai samu sukuni. Kin ga ma yunwa nake ji. Tun jiya da muka ci abinci ban sake saka komai a bakina ba. Ba wanda hankalinsa ya kai a bawa amarya abinci. Na sani da kina kusa da ni kin bani. Na ce afuwan Adda Nazi, amma ai yanzun nan Malam Yunus zai shayar da ke nama da madara. Ta galla mini harara tare da faɗin aku sarkin magana. Na miƙe domin na ji ana faɗin mai motar ya dawo. Da ƙyar ta bani na tafi tana kuka ina yi. Kwanaki ukun da suka biyo bayan bikin su Yaya Je sun fi kowanne tsauri a gare ni. Sa'ad da na yi ma ba a gidan aka yi masa gini ba, a can bayan gari ne da kansa ya gina abinsa sai dai da tallafin baban tsakiya. Ƙaramin gida mai fasali na ban sha'awa. Ba burin da ban ci akan wannan gidan ba. Ko ban ɗakin gidanmu da yake sa ni takaici, da zarar na tuno ban ɗakina a cikin ɗaki yake a gidan Yaya Je, sai komai ya wanke mini. Na yi ta zumuɗin zuwa lokacin da za mu yi aure, ashe dai wasiƙar jaki nake tsarawa. Tayis a ko'ina, ga furanni har da fasadabir ya shuka mini, ga bishiyar mangwaro da ni na bayar da ƙwallon ya shuka, ita ma ta kama sosai, amma tashi guda aka ruguza mini komai. Mai Jidda na cikinsa, an kuma sake ƙawata mata gidan da kayan alfarma, domin takanas aka tafi Jos aka siyo mata furnitures. Ko yaran baban tsakiya su Firdausu ba su samu gatanta ba. Haka na dinga rama tamkar kuɗin guziri. Ban samu sassauci ba sai da aka doshi kwanaki 20 da auren. A dalilin na koma zuwa makarantar boko mun shiga aji 6. Da ƙyar Dada ta bari muka koma, gaba ɗaya na zama shiru-shiru idan ba kuri na aka yi ba na daina faɗa. Ko yara na gani sai dai na raba su na yi musu sulhu, amma na daina rama wani duka, bare na yi duka da kaina. Duk da yadda na canja ba yaron da yake kuka saboda ni, ban tsira a wajen mutanen gidanmu ba. Gaisuwa ta da ƙyar baffannina suke amsawa, na rasa laifina, za mu gansu tare da Nasifa mu gaishe su. Su amta ta.
Ta gaisuwar cikin walwala har suna ambaton sunanta, amma ban da ni. Na faɗa wa Gwaggo, ta ce na ci gaba da gaishe su kada na gaji, suna da haƙƙi da mutunta su. A sanye na ce, "Gwaggo, ni bani da haƙƙin su sakar mana fuska su mu'amalance ni da mutunci tunda jinin su ba agola ba? Nasifa fa ba 'yar gidan nan ba ce, amma a ce ta fi ni a wajen su." To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.